Barkanmu da ƙara saduwa da ku a cikin wannan sabon shirin namu mai suna kasuwancinmu ne haram yayi yawa a ciki. Tare da ni, Khadija Yobe. 'Yan kasuwa, ku ji tsoron Allah. Yawancin 'yan kasuwa idan ka je gurinsu sun siya kaya akan ₦20 ko ₦500. In suka tashi ba za su ce miki a 500 in suka siya ba. Sai ka je rantsuwa da Allah ya ce 150, 550 ya siya. Kuma wallahi ƙarya ce. Sai ka ji ya siya abu ₦3,000, idan ya tashi zai ce ₦8,000 ya siya. Yana rantsuwa da Allah akan ₦8,000 ya siya. To idan ka ci, ka ci riba. Riba kuma tana ƙona ayyuka kamar yadda karmami ke ci da wuta. 'Yan kasuwa, idan ku je ko ka je siyan abu a auna maka a kwano, ba a cika mudu, bayan Allah ya ce a cika mudu, amma ba a cika mudu. Mun mai da haramun ta zama abincin mu da shan mu, mu ci haramun, mu sha haramun, mu yi sutura da haramun. Mun manta cewa za mu je mu tarar da Ubangijinmu kuma ya tambaye mu akan abin da muka yi. Haba 'yan kasuwa, bai kamata ku yi haka ba. Ya kamata ka bi riba ƙarami saboda Allah ya sa mar albarka. Idan ka bi riba babba, Allah ba zai sa abin albarka, kuma kana ganin kana sayarwa kuma baya taruwa, ko kuma a jarraba ka a barka a duniya ka ci, ranar gobe kiyama baka da rabo. Me yafi wannan takaici? Mu bi riba ƙalilan mu samu albarkar Ubangiji. Sai kaga kana rantsuwa akan ƙarya, kana rantsuwa akan ƙarya, sai ka siyo abu kuɗi kaɗan, ka linka samun kuɗin, sai ka linka riban ya kai sau biyar. Me za ka samu da shi? Ka sassauta al'umman Annabi, ka sassauta wa al'umman Annabi, su ma su samu sa'ida. Da wani irin abu za mu ji a rayuwarmu da masifun da suke samu, ko kuma kuna son ku sa kanku a cikin masifa? Idan ba mu gyara halayenmu ba, Allah ba zai taɓa barin mu ba. Ya dinga jarraba mu da kenan abubuwa da yawa, sai ka ji ana cewa an yi kaza ana, an yi kaza ana, an yi kaza ana. Mun rasa meye mafitan abinci. Wallahi saɓan Ubangiji ne muke yi, saɓan Ubangiji ne da muke yi. Mu gyara, mu gyara, 'yan kasuwa ku gyara, ku sa sassauci a cikin kasuwancin saboda talaka ya samu ya siya. Idan mai kuɗi zai iya saya, talaka fa, talaka fa? Idan kai sassauci kuma talaka zai siya, mai kuɗi zai siya. Ka bi riba ƙalilan sai Allah ya sa ma albarka. In an yi kasuwancin na fa lada ake samu. Idan kai kasuwanci mai ɗan ƙaramin, duk abin da muka yi lada za mu samu in mun yi sassauci a cikin kasuwanci. 'Yan kasuwa, ku gyara, ku yi sassauci saboda al'umma Annabi. Allah ya ce a yi sassauci, Annabi ya ce a yi, don Allah a yi, a gyara kasuwanci saboda a samu ribar a can lahira. To, kasance da mu a channel ɗinmu tare da ni, Khadija Yobe, domin samun ƙayatattun shirye-shiryenmu. Na gode.